Amincin Allah a gare ku masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku labarun fitattun mutane da ma tarihin rayuwarsu. Sanarwa daga gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, da kuma jan hankali daga Malam Lawan Triumph.
A yau ma zan sake nanatawa. Allah shaida ne don sauke nauyi da ya zama wajibi akan dukkanin wanda yake da alaƙa da al'umma ya faɗakar da ita. Na farko, mu matasa mu yi wa kanmu da kanmu adalci idan shugabanninmu ba za su yi mana ba.
Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin kwashe masu larurar taɓin hankali daga titunan jihar Kano baki ɗaya. Bayan ƙorafe-ƙorafe da aka shigar gurin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, a kan masu larurar ƙwaƙwalwa da ke yawo a kan titunan cikin birni da ƙauye. Wasunsu ma tsirara suke yawo, wasu kuma ana cutar da rayuwarsu, musamman 'yan mata, kuma ba su da galihun da za a iya ɗaukan su a kai su asibiti. Gwamnan ya ba da umarnin a kwashe su gaba ɗaya a kai su asibitin masu lura da ƙwaƙwalwa domin kula da lafiyarsu.
Kuma na san da yawa daga cikin mutane sun jijji kiraye-kiraye na jami'an tsaro, suna jan kunne, suna hana fita irin wannan zanga-zangar. To kamar yadda na faɗa a karatunmu na jiya, a yau ma zan sake nanatawa. Allah shaida ne don sauke nauyi da ya zama wajibi akan dukkanin wanda yake da alaƙa da al'umma ya faɗakar da ita. Na farko, mu matasa mu yi wa kanmu da kanmu adalci idan shugabanninmu ba za su yi mana ba. Adalcin da za mu yi wa kanmu shine mu kiyayi jefa kanmu cikin bala'i, mu kiyayi ɓata rayuwarmu don rayuwar wasu, mu kiyayi ɓata duniyarmu har ma da lahirarmu don gyaruwar duniyar wani. Duk mutumin da zai ce maka je ka kai faɗa don buƙatarsa, to so yake ka ɓata taka duniyar don tasa, ka ɓata taka rayuwar don tasa. Da yawan shugabanninmu nan na siyasa dukkaninsu sun haure shekaru 60, wasu ma 70, wasu kuma ƙasa da haka kaɗan. Dukkaninsu galibinsu lokacin da suka yi karatu a Najeriya kyauta ake ba da ilimi. Lokacin da suka yi karatu a Najeriya, kana karatun ne ma ana biyan ka kuɗi. Amma mu fa yanzu babu karatun, da kuɗinka kake nema ka siya kana rasawa. Da yawancinsu sun sha magani a Najeriya ne kyauta, amma mu yau da kuɗaɗenmu a asibitoci ba mu da maganin. To kaga bai kamata ba a ce mu da muke cikin wannan ƙangi, da muke fuskantar wannan ƙalubale na rayuwa, a ce kuma mu daɗa jefa kanmu cikin wani hali na ni'iyasu. Da yawansu a yanzu da muke kukan mu ba mu da ilimi, mu ba mu da magani, mu ba mu da kaza, su fa ƴaƴayensu duk suna da wannan, kuma da kuɗinmu ne, ba wai da kuɗinsu ba. Kuɗin da da mu da su dukkaninmu muna da haƙƙi a ciki, amma su suke jin daɗi, mu kuma muke shan wahala. To wannan karatu ne na hankali da tunani wanda ya kamata duk mai hankali da tunani ya kamata yi wa kansa da kansa. Kamar yadda na gaya mana a jiya, mu muke cikin halin talauci, da yawan mu sai mun fita nema muke samun abin da za mu ci a wuni. To kuma a haka muke so mu je mu jefa kanmu cikin bala'i, cikin tashin hankali. Sau da dama akan yi mana wata dabara da shan kai, a ce za a taru a yi addu'a, kuma a ƙarshe taron addu'a sai ya zama wani abu. Ba laifi ba ne in kana da buƙata ka roƙi Allah, kuma ba a ce sai ka zo ka taru da wasu ba.
In taruwar za ta zama fitina, to a guje mata, shine zaman lafiya. Jiye wa samari matasa 'yan uwana wanda za a ce ku fito taron addu'a, ko da kai da addu'a aka kira ka, amma ta ƙarƙashin ƙasa kuma an ɓoye wani sharri da ake so a faran. Lokacin da ka je taron addu'a, ko da an ce ka taho da tabarma da dadduma, to kuma sai ka ga waɗansu kuma sun zo da tayoyi da makamashin wuta kuma sun fara ƙone-ƙone. To shi ma wannan duk yana cikin addu'ar. Da aka miwa kanmu da kanmu kiyamar laili, mu roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma duk abin da zai zama fitina kar mu yadda a yi shi da mu. Duk jam'iyyun siyasan nan guda biyu da suke kwafsawa tsakaninsu, dukkaninsu suna kotu, kowace tana kotu, da wacce ta samu nasara a shari'a da wacce bata samu ba ta ɗaga ta ɗaukaka ƙara, duk suna kotu. To in dai duk suna kotu, a bar kotu ta yi abin da za ta yi mana, a bar kotu ta yi hukuncin ta mana. Baka yadda da kotun baka je kuma kotu in ta baka nasara ta yi daidai, in ta ba wa ɗan uwanka nasara kuma shine ta yi laifi. Dole ne haka al'amari zai kasance, wani waje kai nasara, wani waje ai nasara a kanka. Dole rayuwa haka za ta tafi, ba wai sai akan shari'a ta zaɓe ba, akan komai haka al'amari yake tafiya. Wata rana za ka fita kasuwa ka ciyo riba, wata rana kuma za ka fita kai asara. Ranar da ka ci riba wani fa yayi asara, kai kana dariya shi yana kuka. Ranar kuma da kai asara wani kuma riba ya ci, kai kana kuka shi kuma yana me dariya. Haka Allah ya duniya, yawmun laka ne wa yawmun alaik. Amma ka ɗauka cewa ranar da ban yi nasara ba sai dai duniya ta tashi, to ba kai wa kanka adalci ba. In kai haƙuri ƙila gobe kai ne da nasara, ƙila ma a jiya da shekaran jiya kuma ka yi nasara, to me na tashin hankalin a ciki? Da haka ina kiran samari matasa 'yan uwana, in kunne ya ji jiki ya tsira. Jami'an tsaro suna faɗa suna nanatawa, kuma haƙƙi ne a kansu, ba za su zura ido sai mahaukata sun ƙona gari sannan kuma a dawo ana sallallami ba. Kuma ƙalubale akan iyaye, dole ne su faɗakar da 'ya'yansu, su tsawatar da 'ya'yansu. Su waɗanda za su ce a fita a yi tashin hankalin duk babu 'ya'yansu a ciki, ba za ka taɓa ganin ɗansu ba. In ku aka ci gwamnatin, 'ya'yansu su ne farkon wanda suke fara mai mora da su da matansu. A nan ne akwai ofishin first lady, matar gwamna, amma kila lokacin da ake kamfen baka santa ba, baka taɓa ganin ta ba. Ba za a taɓa cewa ga ofishin shugaban 'yan jagaliyar gwamna wani ba, baka isa ai maka ofis ba. Ga ofishin shugaban 'yan sara suka na gwamna wani ba, ga ofishin shugaban 'yan ta'addan gwamna wani ba. Ba ma sa so a jingina musu sunan ka, ballantana a girmama ka. Idan irin wannan rintsi ya taso, duk 'ya'yansu ba sa ƙasar, amma da an wuce rintsin to kuma sai ka ga 'ya'yansu sun dawo. To mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu ma iyaye ne suka haife mu, iyayen nan kuma suna so su ji daɗin mu, suna da haƙƙi a kanmu. Idan ba mu zamo silar jawo iyayenmu farin ciki ba, kar mu zamo silar jawo iyayenmu mai baƙin ciki. Sai an karya ka, ubanka shi zai ɗauke ka ya kai ka asibiti. Shugabanka na jam'iyya ya mutunta ka ya kawo maka ziyara sau ɗaya. Sai an yi juyin juya halin, muhimmancinka ya kai muhimmanci, ya ce ya ɗauki nauyin maganinka. Wannan muhimmancinka ya ƙure ma a wajensa. Amma ƙafar da aka datse maka ba fa dawo da ita zai ba. Da an sallame ka kuma daga asibiti ya baka jarin bara, shi kuma ba za ka sake ganinsa ba, tunda dama kafa ake mora, yanzu tunda ba kafar baka da aiki. Ku je ku tambayi abokanku waɗanda a wajen faɗan siyasa da jagaliyanci suka rasa wani sassan jikinsu, yanzu ana yi da su? Idan ku aka
Masha Allah, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a gare mu.